Shine alhamdulillah abinda muke gani yana wakana, musamman abinda ya shafi harkar matsalar tsaro. To muna godiya ga Allah, kuma muna roƙon Allah ya ba ma'aikatan tsaron mu nasara. Musamman in kun kula da abinda ka faruwa Zamfara, ana samun nasarori kaɗan kaɗan, Allah na bada taimako, ana cin galaba ga 'yan ta'adda. Muna roƙon Allah ya ba su nasara. Haka ma matakin da jihar Zamfara ta ɗauka na cewa a sa doka, wannan mataki ne mai kyau. Haka ma matakin da jihar Sokoto ta ɗauka mataki ne mai kyau. Muna roƙon Allah duk wanda ya bada shawara na a ɗau wannan matakin, muna roƙon Allah ya saka mai da alkhairi. Sun yi abin da abuna mai kyau, kuma haka ake so in an yi kiraye kiraye ga shugabanni su amsa kiraye kirayen. Sannan maganar cewa yanke sabis, mu wallahi ko shekara za a yi babu network, in dai za a yi maganin 'yan ta'adda, abinda muke bukata kenan. Amma abinda muke cewa irin yadda an kai Zamfara, da an ka sa doka Zamfara, ba zuwa ɗaya an kai zaune ba, bayan an sa doka kuma biyar 'yan ta'adda an kai. Kuna fahimta? Don haka Sakkwato an sa doka, amma har yanzu ba a bi 'yan ta'adda ba. Don girman Allah, mai girma gwamna, ka yi amfani da damar ka lokacin da kake da ita, esko 'yan ta'addan nan. An san su ko ba a san su ba? An san su. Jama'a, duk waɗanda ake cewa ana iya zaman sulhu da su, 'yan ta'addar Zamfara, kun san lokaci lokaci Dr. Ahmad Gumi ya yi ta zuwa yana zama da 'yan ta'adda, ko bai zo ba? Ashe cewa ana iya zuwa a yi zama da su na sulhu, an san wurin da suke ko ba a sani ba? To muna roƙon Allah ya ba jami'an tsaro nasara. Waɗannan 'yan ta'adda da annan birnin Sokoto suna honan dokar da an ka sa ƙauyuka na ba a hita da ƙarhe 6 na maraice har zuwa ƙarhe 6 na saye, yadda hukunka sani suna nan holaɓe ba isko su ba. To in ba isko su ba, in doka ta jaye, mi zai faruwa? Dawowa za su yi su ci gaba da ta'addancin da suka yi. Muna roƙon Allah ya saka mutanen Illela da alkhairi. Kiraye-kirayen da aka yi sun amsa. Duk inda 'yan ta'adda sun ka taso muku, kuma san musu martani. Don haka abu na biyu shine muna yabo da jinjina ga wani ɗan kasuwa a jihar Sokoto. Yayi abin da ya kamata. Wannan masallacin na sha tahowa in yi ta bayanai game da abin da 'yan gudun hijira suke ciki. Na yi wannan bayanai ko ban yi ba? To an samu wani bawan Allah a jihar Sokoto ya sai buhuhuwa guda 300 ya kai ma 'yan gudun hijira tsakanin Gwaranyo da Isa da Raba, cewa a raba ma waɗannan 'yan gudun hijira. Yayi abin da ya kamata ko bai yi ba? Muna roƙon Allah ya saka mai da alkhairi. Ba lahi an ambaci suna ne. Wani na da ake kira Murtala ɗan iya. Kuna fahimta? Akwai bambanci fa. Akwai Maniru ɗan iya, akwai Murtala ɗan iya. To Murtala ɗan iya shi adda unhwani ga mutanen jihar Sokoto. Muna roƙon Allah ya ƙara mu rayuwa ta albarka. Abin da yayi, yayi abin da ya kamata. Ina sauran masu kuɗin jihar Sokoto? Muna da masu kuɗi ko bamu da su? Muna da masu kuɗi ko bamu da su? Muna da masu kuɗin da sun hishi kuɗi. Ya kamata su yi wani abu ko bai kamata ba? Ya kamata su ma su motsa, su yi amfani da damar da Allah ya ba su, su taimaki waɗannan 'yan gudun hijira. Kuma tsakani da Allah, gwamnatin jihar Sokoto bai kamata ta ji kunya ba a ce akwai wani mutum guda wanda shi ba gwamnati ba, ɗan kasuwa, ya ɗauki buhu 300 ya raba ma waɗannan 'yan gudun hijira. A ce in kun ka ji buhuhuwan da gwamnatin jihar Sokoto samu tabbasuwa, abin kunya na, abin bakin ciki na ambace su. In ana dibin wannan mutum bawan Allah shi guda, shi ɗai ya ba da waɗannan, kuma sa'ad da an kai sai ya basuwa hannun da ya kamata a basuwa. Da wani hannu kenan? Shine dattijon albarka Malam Lawal Mai Doki. Muna roƙon Allah ya ƙara mara rayuwar wannan bawan Allah albarka. Don haka da ɗan adawar Sokoto da mai gwamnati jihar Sokoto, in an ka ambaci wannan dattijo, kowa ya san mutumin kirki na, kuma in sako ya zo hannu ne, saƙon zai zo inda ya kamata ya zo. Amma ina saƙon da an ka ba 'yan kasuwar jihar Sokoto? Tsakaninku da Allah, inda Malam Lawal Mai Doki an ka ba saƙon 'yan kasuwar jihar Sokoto, tsakaninku da Allah yana zuwa hannunsu ko bai zuwa? Muna roƙon Allah duk wanda ya zalunci 'yan kasuwar jihar Sokoto, Allah shi isa musu. Gwamnatin tarayya ta bada tallahi ko bata basuwa ba? Ta bada tallahi. Duk da ita ma gwamnatin tarayya muna mamaki, wai mi jihar Sokoto ta yi mata? Saboda tallahin da gwamnatin tarayya ta ba 'yan kasuwar jihar Sokoto ba tallahin ƙwarai bane. Babu wani abu da ta yi wanda ya kamata a zo a gani. Ba mu san abin da mun kai ba. Ya kamata a ce sun ba da abin ƙwarai, kuma in za su basuwa, kar su basuwa ƙarƙashin gwamnatin jihar Sokoto. An gwada ɗaya, an gwada biyu, an ba da tallahin corona. Mai girma gwamna da yara ne sun wasa shi tallahin corona. Tsakaninku da Allah, kuɗin da an ka basuwa na corona an raba? To amma da an ka zo tallahin 'yan kasuwa na jihar Sokoto, sai an ka ɗauko kuɗi an ka basuwa. Duk da tallahin da gwamnatin tarayya ta basuwa tsakani da Allah bai yi ba, amma sai an ka ba azzalumai. Kusa abin bakin ciki, wai sai an ka ce an sayar da tallahin da an ka basuwa, abinci an ka basuwa da kwanna da sauran abubuwa, amma saboda kin Allah wai sai an ka sayar da abincin da kwannan da komai. Kun san ko nawa nawa an ka raba?
Kusa ko nawa an ka raba? Naira 500,000, wani 2,000. Tsakaninku da Allah, mutum a yi mai gobara ya yi hasaran mai miliyan 1, mai 500,000, mai miliyan 2, mai miliyan 3, ka zo ka bashi naira 500,000, ka ci amana ce ko baka ci amana ce ba? Wai an ka samu wani azzalumi cikin shugabannin 'yan kasuwar jihar Sokoto da ƙin Allah, wai ya hito yana faɗa ma duniya wai abin bai rabuwa, saboda bai rabuwa shi yasa mun kase suwa. Tsakaninku da Allah, kun taɓa jan an ba Lawal Mai Doki abincin 'yan gudun hijira ya ce abincin nan bai rabuwa, an sai suwa a raba musu kuɗi? In ana ba 'yan gudun hijira abinci a zo a raba musu, mi zai hana a ba 'yan kasuwa tallahi a je a raba musu? To abinda zai baku mamaki, sannan ita gwamnatin jihar Sokoto taimakon da an ka ba 'yan kasuwa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisai ingantacci yayi tawa'idi game da rashin tausayi. Tsakani da Allah, da gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha akwai buƙatar su mayar da hankali. Yanzu in kun ka lura fa, yanzu gwamnatin Najeriya ita da kanta halin da muke cikin, don Allah arewacin Najeriya muna iya noma? Muna iya noma? Yanzu jihar Zamfara ka isa ka ce mutum ya tafi gona shi noma? Ya tafi gona ya yi noma da nuhin noma dame 100, wallahi shi biya naira miliyan 10 akan mai ayi ciniki ne. Haka manoman jihar Sokoto suna iya noma? To amma ku kalla ku gani, shigowa da giya Najeriya ya fi sauƙi sama da shigowa da gumi. Don Allah, mutane ba su iya noma, 'yan ta'adda haraji suka sawa. Da jihar Sokoto da jihar Zamfara da Katsina suna nan suna sa haraji a je a kai musu, amma kuma an tare ba a shigowa da abinci, sannan nan ba mu iya noma. Don Allah, akwai tausayi cikin wannan al'amari? To a nan jihar Sokoto ga 'yan kasuwa an yi musu gobara yau sama da wata 6 da yin gobara, an ba su tallahi, amma wani mutum shi ɗaya saboda ƙin Allah ya riƙe, an kasa waɗanda za su tunkara ce su faɗa mai ya ji tsoron Allah, ya yi abin da ya kamata. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda hadisi ya inganta, hadisin Abi Maryam al-Azdi, Allah ya ƙara yadda da wannan sahabin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man wallahu Allahu shay'an min umuril muslimina. Abin da ya faru kahin shi Abi Maryam al-Azdi ya faɗi maganar wani abu ya faru. Kun san abin da ya faru? Muawiya ibn Abi Sufyan yana amirul mu'minin, yana khalifa na musulmin duk duniya. Sai Abi Maryam ya shiga wuri ne. Kuna fahimta? Da ya shiga wuri ne, yana shiga sai Muawiya yayi murna. Me yasa yi murna? Ga wani sahabi nan cikin sahabban manzon Allah ya shigo wuri ne, yayi murna. Ya kuke tsammani in wani malami ya je wurin shugaban kasa ya tarbe shi a karmaka Allahu bismillah, me kuke tsammanin malami ya fara faɗa ma shugaban kasa? Ranka daɗe, a sa mu cikin ƴan kwangila don Allah, abubuwa a sa a abin nan. Ya kuke tsammani in malami ya zo wurin gwamna? Don haka Muawiya yayi murna da zuwa ne, yana zaunawa, kun san abin da ya faru? Sai ya ce na ji da kunne na, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man wallahu Allahu sha'an min umuril muslimina fa hatajaba duna hajatihim wa khallatihim wa faqarihim ihtajaba Allahu duna hajatihi wa khallatihi wa faqarihi yawm al-qiyamah. Abinda ya faɗa ma sarkin musulmin duk duniya kenan. Kuna fahimta? Yace da kunne na na ji manzon Allah yana cewa man wallahu Allahu shay'an min umuril muslimina, duk wanda Allah ya jibinta ma wani abu na al'amarin musulmi, fa hatajaba duna hajatihim, yassa shamaki tsakanin buƙatar su. Tsakanin ku da Allah, yan kasuwa na jihar Sokoto suna da buƙata da a taimaka musu ko ba su da buƙata? Ba ca sun kai haka ba su ba, excellency. Abinda a haƙƙin su wanda aka gare ka sun ka ce ka ba su, ka ki ba su, a sauran shekara guda ka jida, ko da su za ka jida mulki. Fa hatajaba duna hajatihim, kamar shugaban kasa, mutane na buƙata da abinci, abinci yayi tsada, shugaban kasa ya kunna uwar shago, kullun rura muna wuta ɗaya aka ana cewa ana kaza ana kaza. Tsakani da Allah, manzon Allah abin da ya faɗa kenan, kuma karatun gidan manzon Allah kenan. Fa hatajaba duna hajatihim wa khallatihim, yasa shamaki tsakanin bukatarsu wa khallatihim da matsalolinsu, kamar matsalar tsaro, halin da aka ciki, ga mutane can Isa da Sabon Birni suna cikin matsala. Gwamnatin jihar Sokoto ta sa a yi wa da an kai Zamfara, ta koka ta faɗa ma gwamnatin tarayya a ba ta jirage wa da an ka ba Zamfara, a ba su ma'aikata wa da an ka ba Zamfara. Yadda shugaban ƙasa ka tura ma'aikata 30,000 wata ƙasa irin Enugu, irin Akwa Ibom, irin Anambra, in za a zaɓe ya ba da ma'aikata 30,000 a zo Sokoto a yi ma 'yan ta'addacin kwaɗi, a kakkame su, a kakkashe su lokaci guda. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce wa khallatihim, da matsalolinsu. Kun ga haja, buƙatar da bata zama dole rayuwa ba, kamar a ce a taimaka ma 'yan kasuwa da haƙƙin su. Kun ga khalla, buƙatar da ta yi kusa dole rayuwa, kamar ruwan sha, kamar harkar asibiti, kamar tsaro, a ba su su samu kwanciyar hankali. Me zai faru? Wa faqarihim, da buƙatar su, suna cikin talauci, an bar su haka nan ciya ciya. Me zai faru? Sai manzo Allah ce ihtajaba Allahu duna hajatihi, Allah zai sa shamaki tsakanin buƙata te dami wa khallatihi, da matsaloli ne, wa faqarihi, da talauci ne. Yaushe? Yawmal qiyama, ranar alqiyama. Duk shugaban da wallahi ya sa shamaki ya ki bari ya daga matalakawa ne, manzon Allah naka hudin ranar alqiyama abin da zai faruwa kenan. Amma abu na ƙarshe da nika so in yi muku ishara shi na mu yi ta addu'a Allah ya ruguje mana demokuraɗiyya.
Me yasa nake cewa mu yi ta addu'a Allah ya ruguje mana demokuraɗiyya? Ba a samun zama lahiya cikin demokuraɗiyya. Duk wanda ya ce muku ai demokuraɗiyya ana samun zaman lahiya, ya ba ku misali da ƙasa guda. Ku ɗauki ƙasashen da ba su demokuraɗiyya ku ga yadda Allah shi hida musu arziki, suna zaune lahiya. Demokuraɗiyya ta raba malami da malami ɗan uwa ne, ta raba almajiri da malami ne, ta raba makwabci da makwabci. Tsakaninku da Allah wannan ta faru ko bata faru ba? To ƙarƙashin demokuraɗiyya ba a samun zaman lahiya. Duk yaƙe-yaƙen da aka yi, duk da ƙasar da ta ci gaba, ku kula ku gani duk sadda sun ka motsa wata ƙasa da ta saba ma demokuraɗiyya, an kare dokar demokuraɗiyya, sai a ce a yaƙe ta. Kuma duk wanga kashe-kashen da kun ga ana yi, galibi demokuraɗiyya ta haifar mana shi, saboda zalunci. Kowa abin da yake so ya kwashe kuɗin mutane. In gwamna na ga jiha babu ruwa ne da talaucin da ake ciki, abin da yake so ya za a yi takarar shugaban ƙasa. Duk wanda adda irin wannan manufa, Allah ka hana mai takara ko ta gida ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi ne na Abdurrahman bin Samura. Manzon Allah ya jama Abdurrahman kulle, ya ce ya Abdurrahman, la tas'alil imara, ya kai Abdurrahman, kakka roƙi shugabanci. Manzon Allah na da gidan manzon Allah naka maganar ya ku 'yan siyasan Najeriya kan wanda ya zo wurin campaign. Haka karatun yake. La ya hatamilu ayi ihtimal. Kuna fahimta? Ya Abdurrahman, la tas'alil imara, kakka roƙi shugabanci. Kamar Abdurrahman ya ce manzon Allah misa kace ka in roƙi shugabanci? Sai ce fa innaka in uitaha an ghairi mas'ala, in an ka baka jagoranci ba tare da kayi campaign ba, ba tare da ka roƙa ba, ba tare da ka raba kuɗi ba, ba tare da ka zo kayi tumakanci ba, uinta alaiha, za a taimake ka akan wannan shugabanci. Duk inda ka shiga Allah zai ba da nasara. Kuna fahimta? Wa in waditaha an mas'ala, in an ka baka ita ta hanyar campaign, ta hanyar roƙon mutane, ka buga ma wani waya a ba mu goyon baya, a yi muna campaign, ka zo ka kai kuɗi wuri kaza, me zai faru manzon Allah? Sai manzon Allah ya ce wakilta alaiha. Kuna fahimta? Sai a wakilta ka ilaiha zuwa ga wannan shugabancin, sai Allah ya cire hannu ne. Manzon Allah naka faɗin duk wanda yayi biya gida gida yana cewa a zaɓe shi, manzon Allah ya ce Allah zai cire hannu ne daga mulkin. Don Allah demokuraɗiyya tana yi ba tare da mutum yayi bibita ba? Tana yi ba tare da mutum yayi bibita ba. Malamai da suke magana akan wannan hadisin, ku bari in baku malaman da sun ka dan ɗauki abin sun kayo ƙasa, sun ka ce wannan hani ne na karhanci ba hani ne na haramci ba. Sun ka ce in ka cincinta kaga kuma babu wani sai kai, to wannan ba laihi ka wa mutane ishara da kanka. To yanzu abin da aka cewa yanzu faɗa muna wani ya cincinta kuma babu wani sai shi. Duk da su abin da sun ka ce in ka cincinta babu wani sai kai, mi sun ka dogara da shi? Sun ka ce ai Annabi Yusuf ya roƙi sarkin Misra cewa ij'alni ala hazainil ard, ka sanya ni in zama minista ga taskokin albarkatun ƙasa. Kuna fahimta? Tsakaninku da Allah shari'ar waɗanda a gabanin mu in an samu shari'ar mu ta saba mata shari'a ta gare mu. To yanzu mu ɗauka Annabi Yusuf ya nemi a sashi shugabanci, to kuma manzo Allah ce la tas'alil imara. Dokar wa za mu bi? Dokar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kada wani shi ma iktibasin wani hadisi ya ce ma ai akwai hadisin Usman bin al-As ya zo wurin manzon Allah ya ce ya Rasulullah ij'alni imama qaumi, faqala anta imamuhum. Ya manzo Allah sanya ni in zamani ne shugaban mutane na. Sai manzo Allah ya ce kai a shugaban su. To limanci na zo tambayar manzon Allah. Abinda annabi ya hana a nema jagoranci, ka zo kana son ka zama gwamnan jiha, kana son ka zama shugaban kasa, kana son ka zama sarkin musulmi, ba a yi ba na'am ba, ita ce gaskiyar al'amari. Kuna fahimta? Saboda mi? Saboda maganar manzon Allah ta. Don haka ƴan demokuraɗiyya ku tuban ma Allah. Wannan demokuraɗiyya ba ta kai gaci. Mu dawo ma hanyar da Allah ya tsara muna, mu yi gaskiya, mu yi amana. Wallahi ruguje demokuraɗiyya da ƴan demokuraɗiyya ba abin da ya gagari Allah na ba. Wannan bakin ciki da sun ka samu tsakaninku da Allah, muna da bambanci da lokacin soja? Babu da bambanci da lokacin mulkin soja. Bala'in da aka yi yanzu shekaran jiya bayan mun gama karatu nan, wani dan uwa Ismail da Bakura yake kira na ce don Allah malam a sa ni cikin addu'a. Nace Ismail me ke faruwa? Yace an ɗauki babana, an ɗauki wana. Yanzu ana waya ana cewa a biya su kaza da kaza. Tsakaninku da Allah akwai matsala ko babu matsala? Don shi manzon Allah cikin hadisin Abu Huraira wanda Imam Bukhari ya fitar, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innakum satahrisuna alal imara, ku fa za ku yi ta goggorewa kuna kwaɗai game da shugabanci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wa satakunu nadama yawmal qiyama, da sannu za ta zama da na sani ranar alkiyama. Ya Allah, jihar mu ta Sokoto tana cikin matsala, ya Allah ka hishe mu da cikin wannan matsala. Ya Allah, bala'in da muke ciki Zamfara, Sokoto, Katsina, Kaduna, ya Allah ka san yanayin da suke ciki, ya Allah ka yi muna magani. Ya ku al'umma, kar ku manta da waɗannan bayin Allah. Ya kamata cikin sujuda da cikin qiyamul laili mu tashi mu yi ta yi musu addu'o'i. Sannan mai girma gwamna ka ji tsoron Allah, don Allah ka sallami 'yan kasuwar jihar Sokoto, haƙƙin su da aggare ka, don Allah, ka ji tsoron Allah ka ba su. Malamai yan naira ta Allah masu cewa cin zarafin ka na akai, ina yi ma rantsuwa da Allah, in kana son ka yi maganin duk wata matsala, ka zo ka yi abin ƙwarai. Tsakaninku da Allah, in mai girma gwamna ya zo ya taimaki yan kasuwa, ya taimaki yan siyasa, ya yi abin da ya kamata, ko da wani ya soke shi, don Allah ko saurare ne ana yi? Amma me yasa ake sauraren mutanen da ke suka? Saboda baka yi abin da ya kamata ba. Kuma wallahi in ka yi amfani da damar wannan damar ta, in baka yi amfani da ita ba kuma za ta wuce. Ka diba ka ga yanzu akwai tsafin gwamnoni suna nan jihar Sokoto. Yau in suna son a ɗau mutum aiki ko ɗan suna, sai dai su buga ma waya su roƙi alfarma. Wallahi watan wata rana kai ma sai ka roƙi alfarma wurin wani gwamna wanda zai biyo baya. Yi amfani da damar ka tun bata kubce ba. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.